95 na yi na ɗaya a Abuja izu 40. Muka zo na zamanto ina ɗaya daga cikin mutanen da za su tafi musabaka Saudiya. Bana manta shekarar da ni da Sheikh Sadiq Siddiq na Zamfara, wanda yake yanzu shine yake yin danja a musabakar ƙasa, da shi da Dr. Mansur Isa Yalwa, shi kuma izu 20. To haka muka je Saudiya, muka wakilci Najeriya mu biyar a Saudiya. To cikin ikon Allah mun je, ana cikin karatun sai Allah ya jarabe ni da laruran ciwon haƙori. Karatu ya zo kaina, na zo na fara, na yi ja biyu, ciwon haƙori ya motsa, na kasai. Muka zo, aka zo aka kai ni asibiti a garin Maka, aka ɗan yi magunguna, aka dawo dai aka sake bani dama daidai karin da bai yiwu ba.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Sunana Fadl ibn Sabi' ibn Sa'id ibn Muhammad Thani, kuma an haife ni a wannan gari na Kura a jihar Kano. An haife ni shekara ta 1976. Na taso a gaban shi mahaifina Alarama Malam Sabi'u, kuma a gurinsa na fara karatun Alkur'ani. A sakamakon dama mutum da muka taso mun zo mun samu wannan gida ana karatun Alkur'ani. To saboda haka ban fara karatun Alkur'ani tun ban ma sani ba. Na taso kawai na ga ina karatun Alkur'ani, don abin da zan iya tunawa ni dai, abin da zan iya tunowa, na tuno dai ina suratu Idza Sama'un Shaqqat. Wannan shine abin da zan iya tuna, amma abin da i baya ban san ya aka yi shi ba. Kuma alhamdulillah, farko dai babban malamina shine mahaifina. A bayan shi, shi babban yayanmu shine a Sheikh Malam Muhammadu Farzali. Mun fita yawon karatu, na yi karatu a gurin wani malami da ake cewa Malam Shehu a garin Potiskum. Sannan na yi karatu a gurin wani malami da ake cewa da shi Gwani Garba a garin Gaidan. Sannan na yi karatu a gurin wani malami, babban malaminmu a Maiduguri, Algoni Isa, wani yake a garin Maiduguri. Sannan dai na yi karatu a gurin wani babban malami, Algoni Kyari, shi ma dai a garin Maiduguri. Sannan na yi karatu a gurin Algoni Habu, shi ma dai a garin Maiduguri. To sannan muka dawo nan Kano, na yi karatun tajwidi a gurin Dr. Rufai Uba Hamza. Sannan alhamdulillah na yi karatu a gurin wani babban malami a garin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Madinatu Munawwara, wannan aka fi sani da suna a Sheikh Muhammad Abu Rawash. Wannan yake wannan babban malami, malami ne na duniya, ba Misire ne. Na karanta Alkur'ani tun daga Bakara har zuwa Nasi, kuma ya bani ijaza. Wannan yake wannan babban malami ne na duniya, duniya ma ta san shi a harkar ta karatun Alkur'ani, kuma shine mutum na ƙarshe wanda yake zai sayinin a Ƙur'anin da ake bugawa a Mujamma'a Malik Fahad. To wannan shine malaman da na yi karatun Alkur'ani a gurinsu. Farko na fara hadda Alkur'ani a gurin mahaifina. Sannan bayan na kai kamar shekara, ina ɗan shekara 10, babban yayanmu, Allah ya saka masa alkhairi, ya ɗauke ni muka tafi yawon karatu. Garin da muka fara zuwa, mun je garin Takai. To sannan bayan haka muka dawo garin Kano, tsangayar babban malami, wannan Malam Isa Ɗan Kwandare, wanda yake malamin mahaifinmu ne. To bayan haka muka dawo gida. Bayan mun dawo gida, Sai shi mahaifinmu da ya sake tura mu yawon karatu, muka koma garin Takai. Daga nan muka tashi muka je garin Azare. Daga nan muka tashi muka je garin Potiskum, tsangayar Mai Buzun Kwami. Daga nan muka tashi muka je Gaidan. Daga nan muka sake dawowa garin Potiskum. Daga nan muka tashi muka zo Maiduguri. To alhamdulillah, to wannan dai shine gwagwarmaya da aka sha ta neman karatun Alkur'ani. Farkon shiga ta musabaka shine wato tun ina yaro ƙarami, tun lokacin ina da haddata bata huce izu 30 ba, muka je muka shiga musabaka a nan garin Kano. A lokacin ba mu iya tajwidi ba. A lokacin muna yin karatu irin salon karatu irin na Malam Dan Kwandare, wanda yake shi karatu ne, tajwidi ne, amma ba muryar Larabawa ba ne. Da muka je muka shiga wannan musabaka, to ba mu iya tajwidi ba. Muka je na shiga izu 20, muka je Rano, aka yi ta local government, na samu nasara. Muka je ta jiha can Kano. To a lokacin mun zo ana musabaka ta jiha a Kano a SAS. Na zo aka kira, na zo na kama karatu irin wannan salon karatun Ɗan Kwandare, sai aka rinƙa min dariya. Aka rinƙa min dariya, ban iya tajwidi ba. To haka dai, alhamdulillah, daga baya muna garin Potiskum. To shikenan, sai shi mahaifinmu, lokacin ba waya, ya rubuta wasiƙa ya aika mana cewa to lalle mu tashi mu tafi garin Maiduguri don mu je mu koyi tajwidi. Muka je Maiduguri, tsangayar Gwani Isa, muka fara koyon. Lokacin da muka fara koyon tajwidi, to lokacin ni na saba karatu da sauri. Aka zo darasin tajwidi, na ce ni gaskiya ba zan iya ba. Na ce da yayana, ni ba zan iya wannan karatun tajwidin ba. To alhamdulillah, a hankali dai, a hankali, ana yi, ana yi, ana yi. Nan muna yin darasu gurin Malam Gwani Isa, sannan muna tashi muna zuwa gurin shi Gwani Kyari muna yi, sannan muna zuwa gurin Gwani Habu. A hankali, a hankali, sai gashi cikin ikon Allah an waye gari a tsangayar kusan mun zama mu ne ake matsala mu, mu ne muka zo muna koyawa wasu cikin da ikon Allah. To a lokacin muna Maidugurin aka zo aka kirkiro jihar Yobe. To lokacin jihar Yobe tana sabuwar jiha, za a yi musabaka, ana buƙatar 'yan takara. Aka zo aka tsangim aka ɗebe mu, muka je garin Yobe. Na shiga izu 20, Allah subhanahu wataala muka yi ta local government na ɗaya, aka zo ta jiha na yi na ɗaya, na wakilci garin Yobe a musabakar da aka gabatar a jihar Katsina. Wannan ina tuna zai zamanto kaman a 93 ko 94. To muka je Katsina, to sai Allah subhanahu wataala bai bani nasara ba. To da muka dawo, bayan mun dawo haka, bayan mun baro Maiduguri mun dawo Kano, muka zo muka shiga, muka ci gaba da shiga harkar musabaka. Farko na shiga izu 20, na yi na uku a jihar Kano. Shekara ta sake dawo, na sake shiga izu 20, aka zo jihar Kano ne na biyu. Da shekara ta sake dawowa sai na shiga izu 40. A nan ne Allah subhanahu wataala ya ba nasara, ne na ɗaya a jihar Kano, na wakilci Kano a shekarar da aka musabaka a Abuja a 95. Na yi na ɗaya a Abuja izu 40. Muka zo na zamanto ina ɗaya daga cikin mutanen da za su tafi musabaka Saudiya. Bana manta shekarar da ni da Sheikh Sadiq Siddiq na Zamfara, wanda yake yanzu shine yake yin danja a musabakar ƙasa, da shi da Dr. Mansur Isa Yalwa, shi kuma izu 20, da kuma Dr. Ismail wanda yake a Katsina, shi kuma ya yi tangimi, da kuma wannan Abubakar Muhammad Riba, wanda yake yanzu shine kusan yake yin danja a musabakar da ake ta Izala. To haka muka je Saudiya, muka wakilci Najeriya mu biyar a Saudiya. To cikin ikon Allah mun je, ana cikin karatu sai Allah ya jarabe ni da laruran ciwon haƙori. Karatu ya zo kaina, na zo na fara, na yi ja biyu, ciwon haƙori ya motsa, na kasa yi. Muka zo, aka zo aka kai ni asibiti a garin Maka, aka ɗan yi magunguna, aka dawo dai, aka sake bani dama daidai karatun da bai yiwu ba. To cikin ikon Allah haka za muka dawo, ban yi wannan musabaka. To don muka dawo hakan sai ya sa su hukumar musabaka na jihar Kano wani abin bai musu daɗi ba, sai suka ce to za su tura ni musabaka Masar. Aka zo aka ta cuku-cuku na abin bai yiwu ba. Sannan aka zo dai cikin ikon Allah har aka zo Malam Rufa'i, wanda yake kusan harkar musabakar Dubai a hannunsa take, ya zo ya tura yayana Malam Suraka musabakar Dubai, ya yi na uku. Da ya dawo, Allah subhanahu wa ta'ala isa ni ma aka ya tura ni na je. Cikin ikon Allah, na manta kuwa lokacin da Malam Suraka ya dawo daga Dubai, A ranar da ya dawo, ni kuma a ranar na sake tafiya wata musabaka da ake gabatarwa a garin Senegal. To nan ma muka je, muna zuwa musabakar an gama. Sannan ma muka dawo. To Allah ya sa shekara mai zuwa da ta dawo, to shine na tafi Dubai. Cikin ikon Allah kuma na samu nasara na yi na ɗaya a garin Dubai. Alhamdulillah, fil haƙiƙa na samu nasarori da yawa a rayuwa. Wato babban nasarar da na samu a rayuwa shine ina iya tunawa da wani abu da ya faru. Na taɓa tashi daga nan Kano, ya faɗin Kano, zan je Dubai kan wata musabaka. Aka sai min tiket na Jidda, na hau jirgi daga nan Kano, na sauka a Jidda. Na sauka a Jidda, daga Jidda zan tafi Dubai. To cikin ikon Allah, a baya na san cewa ana cewa da garin Dubai al-Imarat. To ashe abin da ake nufi da al-Imarat al-Arabiyyah al-Muttahida wasu garuruwa ne wanda suka hada da Dubai a ciki. Saboda haka ina zuwa ni na ga an rubuta al-Imarat al-Arabiyyah al-Muttahida, ana siyan tiket, kawai sai na je na siya. Ashe wannan jirgi ba Dubai za shi ba, ashe zai je Abu Dhabi ne. Saboda haka jirgi ya tashi, ana tafiya, na ga an wuce awa ɗaya ba a sauka ba. A'a, na ce to ya hane ni kaɗai ne baki a cikin jirgin. Sai na juya na tambayi wani Balarabe, na ɗan gwajila masa Larabci na, na ce ya ne hayan jirgi bai sauka ba? Ya ce a'a, ai jirgi kan ai bai ma kusa sauka ba. Na ce wani jirgin nan ina za shi ne? A'a, sai ya ce wa Abu Dhabi. Ban taɓa jin sunan garin ba sai a lokacin. Hankali na ya tashi, gaya a cikin jirgi ne, ba mota bace balle ta naka ce a tsaya ka sauka. Sai mutumin ya fuskanci hankali na ya tashi, yace kai me yake tafa da kai ne? Sai na gaya masa. Ne yace a kana nufin ka ce ka yi karatun Qur'ani? Nace ƙwarai da gaske. Zan iya jarraba ka? Nace bismillah. A cikin jirgi kawai sai ya ce in karanta masa farkon suratul Kahfi. Saboda haka na ware murya na rinka karatu. Ha, mutane mamaki, ya kuma a jirgi ana karatu kuma. Wallahi mala ikon Allah, mutumin nan duk hankalinsa sai ya tashi. Mutumin nan a lokacin ya ɗebo kuɗi aljihunsa ya bani. Haka ne ya sami masu jirgin nan, ya gaya musu halin da nake ciki. Aka je muka sauka Abu Dhabi, aka yanka min sabon tiket, muka je da aka yi booking, aka komai, sannan jirgi ya tashi. Idan to kaga wannan nasara ce a rayuwa. Ga cikin wato nasara da na samu a rayuwa da kuma ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala yi mini shine na shiga ɗakin Ka'aba. Wannan yake shiga ɗakin Ka'aba gaskiya ba a shiga. Duk mutumin da ya shiga cikin ɗakin Ka'aba to a duniya babban mutum ne. A da duk 'yan musabaka idan suka je Saudiya, za a je a buɗe musu cikin ɗakin Ka'aba, ciki za a buɗe ƙofar su shiga ciki su zauna su yi addu'o'i su yi nafila. To alhamdulillah ni na yi, mun je an buɗe mana cikin ɗakin Ka'aba, na shiga cikin ɗakin Ka'aba, na yi nafiloli, na roƙi Allah. Mun tafi da takaddun, mun je Jami'atul Islamiyya mun yi interview. To alhamdulillah cikin ikon Allah shekara tana zuwa da aka zo za a aiko da suna wanda suka sami admission a Jami'ar Islamiyya, sai ga da sunana. Aka na zo na shirya na tafi Jami'atul Islamiyya, na je ne digiri na farko a cikin shekara 4 a Kullatul Qur'anul Karim. Duk duniya ba abin da na fi so a rayuwata irin na gana zauna ina koyawa mutum karatun Alƙur'ani. Ni ranar da aka ce ba zan karanta, ba zan koyar da karatun Alƙur'ani ba, to ni ba tashin hankali, ba musiba da tafi wannan. Saboda haka wannan ina ƙirga ta daga cikin afdalin ni'ma da Allah subhanahu wa ta'ala yi min a rayuwa. Kuma ni daga cikin ma ni mutanen da nake so in kawo karatun Alƙur'ani, na fi son na koya wanda bai iya ba. Mutumin da bai iya ba to ni na fi son na koya masa. Kuma ni ina da shauƙin a ce ga yara ƙanana a gabana, 'yan shekara 10, shekara 8, shekara 12, ga su a gabana ina kula da su kuma ina koya masa karatun Alƙur'ani. Wannan abun duk duniya ba abin da su irinsa. طيب في الحقيقة a cikin Alƙur'ani akwai izin da ya bani wahala. Izin da ya fi kowanne izu bani wahala shine izin kula walau. Saboda haka wannan izu na kula walau idan aka zo kansa na kama a yi tabbiya duk aya sai an tuna mini. Saboda haka ina kuka, mahaifinmu kuma ya ce dole sai na yi. Kusan duk aya sai an tuna, amma kuma dole sai na yi. Kuka nake da hawaye. Fil haqiqa a cikin Alƙur'ani akwai gurare da yawa da nake son na karanta su, amma surar da na fi son na karanta ta, wata ina karanta ta ina jin daɗin ta, ita ce suratul Ahzab. Sannan hakan nan ina son suratul An'am. To wato ƙari'in da idan na ji karatunsa, duk inda na ji karatunsa dole sai na ji abin nan, shine Sheikh Muhammad Siddiq al-Minshawi.